شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya mana gamdakatar ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka da ke wannan unguwa ta Gatawa ko a nan yankin Kaduna Road ko Suleja, to duk gaba ɗaya ko a nan jihar Niger, Najeriya. To muna roƙon Allah ta'ala duk abin da za mu tattauna Allah ya mana jagora a ciki. Abu na biyu, kamar da za a ga wakilin shugaba Dr. Ismail ya gabatar, nema ɗan izala ne kuma almajiri ne daga cikin almajiransu. Kawai ƙa'ida ce na koyar da aiki, da ba buƙatan in zo su za su yi aikin. Amma da yake suna ƙoƙarin koya mana kullum su ga yaya abin da suka koyar za a iya riƙewa, to shine dalilin da yake sa muna zuwa muna yi. Mai biyayya ne ni ga shugaban wannan ƙungiya ta nan jihar Naija, shugaban majalisar malamai gaba ɗaya, kuma har zuwa nan yankin Suleja ni mai aiki ne a ƙarƙashinsu. Don haka ina musu addu'a da fatan alkhairi. Kafin in zo nan, da yake ina ƙarƙashin babana, shugabana, malamina, Fadilatu Sheikh Muhammad Awal Mai Gaskiya, sai da na kira shi na ba da haƙuri. Ya kamata in faɗa wa malam cewa zan shigo nan don gabatar da muhadara, to sai shaidan ya mantar da ni. To amma na kira na ba malam haƙuri, wanda malam ya ce insha Allahu in dai lokaci bai ƙure ba muna sa ran da shi ma za a rufe. To muna masa fatan alkhairi. Ƴan uwa, munasaba ce ta tara mu ta aure. Muna wa ango addu'a, barakallahu laka wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Allah ta'ala muke roƙo ya sa albarka cikin wannan aure. Waɗanda suke neman wannan dama ba su samu ba, Allah ka ba su. Ina kyauta zaton dai idan ba na kasa ganewa ba, ina ganin ƙari ne aka yi ko? Ko kuwa? Ƙari aka yi. Eh, ka san ana da ai jam'iyya biyu ake da ita a nan Najeriya. Jam'iyyar ƙari da 'yan ba ƙari. To mu muna jam'iyyar ƙari ne. Don haka da an ce an ƙara aure sai mu ƙara ƙwarin gwiwa. A'a, malam, ai ba ka gane mahimmancin ƙari sai ka tambayi ɗan amarya. Da ba auro mahaifiyarsa ba, da ba a haife shi ba. Ko ana zagin ƙari ya zaga? Ɗan amarya. Kaji, duk wanda mahaifiyarsa ce ta zo daga baya bai cikin masu faɗa da jam'iyyar mu ta ƙari. An lura? A ƙwarai kuwa. Yawwa, a ce mutum mahaifiyarsa ce ƙarama a gidan, ko ita ce ta biyu ko ta uku, to ko ana suka ƙari shi ya soki ƙari tunda baban shi ya fara? Ya soka? Jama'a mun fahimta? Riban ƙari ne. Yawwa, to muna roƙon Allah ta'ala ya ba kowa ikon ƙari na alkhairi. Dama abin da ake tsoro ba a ƙara aure shine talauci. Ya Allah ka sa talauci in yayi yamma ka sa mu gabas. Talauci in ya fito ka sa kan mu fito. In mun fito ka sa kai ya fito. Duk ba talauci bace matsala? Ai ba wanda bai son ƙari. Da kaji mutum yana takurewa, duk wanda zai baka tsoro akan ƙara aure, wato makaminsa guda ɗaya ne, shine talauci.
Ana ganewa ai. Ƙungiyar masu magana da ka ba ta ilimi ba, su ma suna magana ne fa akan talauci. Kuma Allah ya sauwaƙe. Ina mamaki hada malaman addini ake suka ƙara aure. Hada malaman addini ake suka ƙarin aure. Cewa waɗancan hadisai ba su inganta ba. Kuma ka lura mafi yawan kaga malami na suka ƙara aure da wuya in mata ɗaya gare, bi ma'ana kai bai so ka je inda ya je. To ba ita bace magana. In ba ta naƙudi ba, malami da mata uku kuma yana suka ƙarin aure. Malami da matansa uku amma yana sukan ƙarin aure, akwai basira cikin maganan nan? An lura? Allah ka gyara zuciyarmu. Muna wa kowa fatan alkhairi. Muna wa kowa mai fatan alkhairi. Wannan shimfiɗa da ne, inda zan ba da shawara a kashe speaker, karatun na maza ne kaɗai. Ni ba ni na zaɓi wannan topic ba, a'a. To in kira sunan wanda ya zaɓa ko a rufa asiri? To mu je karatu. Tunda yanzu magana yake kan ƙarin aure, ta'addudu zawjati bainan ni'mati wan nikma. Yawaitan aure ko ƙara aure ni'ima ce ko wata masifa ce? Wasu sun dage ba dare ba rana suna jingina abin da cewa ai masifa ce. Daga cikin abin da ma ya haifar da talauci a arewacin Najeriya a faɗarsu, wai akwai haihuwar ‘ya'ya barkatai. A faɗarsu, wai daga cikin abin da ya haifar da talauci a arewacin Najeriya akwai haihuwar ‘ya'ya barkatai. Ni kuma nema nake a samu mai wannan ra'ayi a haɗa mu da shi a gidan talabishin ko a gidan rediyo ko a bainar jama'a ya kare wannan ƙaryan mu ga idan zai iya kare ta. Abin da ya haifar da talauci a arewacin Najeriya ba ƙarin aure ba ne, ba haihuwar 'ya'ya barkatai ba ne, sata dukiya al'umma shi ya haifar da talauci. Domin arzikin da yake Najeriya to ya isa kowa ya ci har mu taimaki makwabta. Bari in maimaita, arzikin da yake kwance a Najeriya, musamman arewa da tafi arziki a Najeriya, to arzikin da yake ƙasan nan ya isa kowa ya ci ya ƙoshi har mu taimaka wa ƙasashen makwabta, amma mutum ɗaya ya ɗauke shi kaɗai. Ka ji an ce an kama mutum a Najeriya an tatsi naira biliyan 80, wai ya ɗan yi amansu ne don ya ji sauƙi. Idan aka ƙara matsa shi sai i ƙara aman biliyan 50. Don Allah wannan ba mahaukaci ba ne? Da za a ɗauki naira biliyan 1 a kashe ta ta hanya mai kyau, kowa sai ya ga tasirinta. Biliyan 1, amma wani ya sace biliyan 100 kaza. Ka ji dalilin da ya sa muka shiga mai talauci. Wannan shine dalili. Dalili na biyu da suke kawowa, an haifi yara kwatsam, wai yara kwatsam ba tarbiyya. Wai fa matsalar ita ce abinda Allah ya gaya mana a Ƙur'ani, ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Allah ta'ala ce ku yi taimakekeniya akan aikin alheri, akan bin Allah, akan ɗa'a wa Allah. Kada ku yi taimakekeniya wajen saɓon Allah. Tarbiyya, mutum huɗu suke tarbiyya, jiha huɗu suke tarbiyya. Farko, ita tarbiyya wata tafiya ce mai kafafuwa guda huɗu. Kafa ta farko, uwa da uba, su ne farkon tarbiyya. Bayan uwa da uba sai makwabta, bayan makwabta sai malaman makaranta boko da islamiyya, bayan waɗannan sai gwamnati. A wannan ɓangare guda huɗu, duk wanda ya nuna gazawarsa a wurin tarbiyya, za a samu ‘ya'ya waɗanda ba irin wanda ake so ba. Misali, yaro a haife shi, uwa da uba su sakaci da tarbiyya, su ƙi sanya shi a makarantar islamiyya, to sun haifan ma society environment da matsala. Da yaron ya fito waje, Zai fito da wani rashin lafiya daga gidansu na rashin tarbiyya. Yana fitowa ƙofar gida, idan Allah ya taimaka maƙwabtan wurin ba su yi sakaci kan tarbiyya ba, wannan ciwon nashi sai su bashi magani, sai ya warke, a ji daɗinsa a unguwa har iyayen masu ji daɗinsa. Amma in ya baro gida ba tarbiyya, ya zo maƙwabta ba ruwansu, ‘yan lamu balatu, zaman ‘yan bariki, kowa ba ruwan shi da ɗan kowa, ba irin iyayenmu ba fa, kowa yana kula da ‘ya'yan kowa, ya ɗauki ‘ya'yan kowa nashi. Mu kuma yanzu mun mai da kanmu ‘yan bariki, ɗana ne kawai ɗana, wanda ba nawa ba ba nawa ba, ba haka muke ba? To idan aka ce iyaye sun gaza, tarbiyya ta gaza da kaso 25. Idan makwabta suka gaza, tarbiyya ta yi rauni da kaso 25. To sai ɓangare na uku, malaman makaranta. Makarantar da ka sa yaronka makaranta ce ta tarbiyya ko kuwa dai makaranta ce ta karatu? Don yanzu an buɗe makarantu na karatu. Abinda kawai ake so ku koya ma yaro karatu, amma kar ka kuskura ko zare mai ido ka kai. Yaro ne ɗan gata, haihuwar shi akai, ɗan gata ne, ba a zare mai ido. Makaranta ce da za a koya ma yaro karatu, ya iya karatu mai kyau, ya rena malamai. A makarantar ba tsawatawa. An buɗe irin wannan makarantu da yawa, kuma suna nan suna ta intajin yara. Nan gaba za a sami yaro ya yi karatu sosai, amma dai shaidani ne. An lura, ya yi karatu amma bai ganin kowa da mutunci. Farko wanda bai gani da mutunci uwar shi da uban shi, sai malamansa. Saboda mai karatun da aka bashi ba gwame yake da tsawatawa ba. Jama'a muna ganewa? Idan aka samu sakaci daga malamai na makarantu ko na unguwa ko na gari, wannan matsala ta haifu. To sai wata gaba, ita ce gabar gwamnati. Babu ƙasar da gwamnati za ta yi sakaci da tarbiyya face al'amarin ƙasar ya lalace. Wannan matsala da muke ciki na 'yan bindiga, da matsala da muke ciki na kashe-kashe, sace-sace, sara suka, rashin ɗa'a, wallahi jama'a ana iya yin maganinsa tun daga primary school. Gwamnati ta sa a tsarin primary, duk wanda ya karatu nan, in dai ka kai shekara 30 a masallacin nan, ka san abin da ake cewa discipline a secondary school. In dai ka shekara 30, ka san discipline, ka san seniority, ka san school cadet, duk ba akwai ba. Yanzu an janye wannan wai da sunan yancin ɗan adam, an bar mutane sun lalace. Yaro zai taso a makarantar sakandare yana ga yana iya marin malaminsa. Idan gwamnati ta yi halin ko in kula da tarbiyya, an samu matsala. Da ana kashe kuɗi a tarbiyya, da ana kashe kuɗi, gwamnati na kashe kuɗi a tarbiyya, tana taimakon malaman islamiyya, tana taimakon malaman tsangayu, tana kula da malamin firamare ya fi kowa albashi, tana kula da masu tarbiyya, da ba sai an kashe kuɗi a tsaro ba. Amma yanzu abin da aka ware wa tsaro a Najeriya sama da tiriliyan 5, sama da naira nawa? Tiriliyan 5, da su za a yi amfani a siyo bindigu a kashe mutane da yawa wanda asalinsu 'ya'ya ne namu. Inda an yi tarbiyyar su amfani za su yi wa ƙasar, ba cutar da ƙasar za su yi ba. Ko ba haka ba? Da ba buƙata a kashe wannan kuɗin. To amma saboda me ba a kashe su a firamare ba, ba a kashe su a sakandare ba, ba a kashe su a jami'a ba? To dama wanda bai share masallaci ba, malam, dole ya share kasuwa. Sunna Allah ce bai barin ka ba aiki. In dai ba tasbihi kake ba, zaka samu ƙarshe gulma kake yi. Sunna Allah ce bai barin ka ba aiki. Ko dai kana wajen ibadar Allah, ko kana wajen mai sabon Allah, amma yana da wahala a bakka haka ne. To da irin wannan cewa yawan 'ya'ya, yawan ƙaruwan mutane, wai mutane sun yi yawa, an cinkoso yake kawo talauci. Haba malam, mawaƙi ma ya ce yawan mutane shine kasuwa. Ku raba mu da me? Kai kana sai da kaya, ka tambayi ɗan kasuwa nan, sai yake ga kasuwa ta cika ana matsatsi, wannan na tura wannan, to ɗan kasuwa ya same yadda yake so. In wani bai saya ba, wani zai saya. Ba sai na maka misali da China ba. Mutum ya zo yana ƙarya, wai muka yawa a Najeriya, wani ma ba zai samu inda zai zauna ba. Ina jin daga gidanku baka taɓa fita ƙofar gida ba, da ka ga dajin da ake da shi a Najeriya. Jama'a muna ganewa? Wai duka wannan Ana ba mu tsoro ne kada mu yi yawa. Ka duba China, ga yawa, ga arziki, ga technology. Yanzu in ba wanda kaddara ta faɗa mashi ba, waye zai yi tunanin ya yaƙi China? China fa kafin ka tashi yanzu zaman nan da muke ko kafin gobe da safe sun kirkiro wata kirkirin da sun ma duniya nisa. Ba haka suke ba? Saboda suna da yawa kuma suna da tsari. Mu matsalar mu ba a yi management na yawa mu ba, ba control. Kuma ba laifin mu ba ne, ko ina hukuma take yi. Yau da za ka ce ma hukumomin Najeriya su gaya ma adadin mutanen Najeriya, za ka ba su aljanna, wallahi sai dai ka kai su wuta. Census less than 300 million, ba ku da census lafiyayye, ba a da data na in an haifi yaro sai an mai rijista. Duk yaron da aka haifa ko a gida ko a daji sai an mai rijista. Daga cikin abin da ya kawo insecurity hada ai rashin data, rashin tsari. Yanzu a nan Suleja, ai ku kun san bako ne ni zuwa nai. Duk wanda yake dan unguwan nan ba ku san shi ba? To ni ma dan unguwan nan ne, na kusa zuwa, gara ku matsa min wuri. Ana ganewa? Me nake so in kawo? Babu wanda ya isa ya kawo bako ya kwana a gidansa sai ya gawa mai gari. Kuma wannan musulunci ya zo da shi. Amma yanzu ba sai ga mutum ya aje katta a gidansa yana ciyar da su, su fita da safe su dawo da yamma, ko su wuni a cikin matan mutane da daddare su fita. Sana'a mai suke ni dai ban faɗi ba, amma dai akwai matsala. Jama'a ko kun lura? Kuma wai mutane su shiru. Duk wannan su ne matsalolinmu jama'a. Na yi mana wannan ne a taƙaice saboda ta nan ake kullowa ana wa jama'a ƙarya. Kuma to ni dai ina gode wa Allah, wannan ciwon na riga na tsallake shi. Yawwa, an lura? Yanzu in ka zo kana wa'azi akan mata da yawa kaza kaza, to ai na riga na sai dai su kashe ni. Don na riga na me? Na riga na wuce wurin. An lura? Ɗaya kenan. In kana magana ƴaƴa da yawa, nan ma sai dai mu haka. To ni dai mai faruwa ta me? Idza waqa'atil waqi'atu. An lura? Mai afkuwa ta riga ta me? Ta afku. Saboda ma kada in ji wa'azinka ne, na riga na wuce wurin. Wallahi ko malami ya faɗa cewa yawan ƴaƴa matsala ne, wai ya ce maka yawan mata matsala ne, wai yawan mai kawo talauci, na san wato karen farautar Yahudawa ne, sai dai ƙila bai san Yahudawan na amfani da shi ba. Akwai wanda Yahudawa suke amfani da shi amma bai san suna me ba, suna amfani da shi ba, saboda gazul fikiri. Amma malam, babu abin da ya kai haihuwa alheri. Abin da annabawa ke zubar da hawaye akan Allah ya ba su yaya. Rabbi habali mina salihina. Kana ji? Ya Allah, ya Allah, ba ni ɗa na ƙwarai. Ya Allah, ka bani haihuwa, ya rifni wa ya rif min ali Yaqub, duk ga su nan. To sai kuma wani ya zo ya ce maka ai haihuwa illa ce. Ban taɓa jin wanda ya ce wai samun kuɗi da yawa illa wace, sai haihuwa suke zagi. Kun lura? Don haka jama'a, mu dawo cikin hankalinmu. An ce a yi magana kan ƙara aure. Shi wannan ƙarin aure suka ce aljam ne baina zaujatai ne au akthar. Mutum ya haɗa mata biyu zuwa sama har dai ya kai mata huɗu. Wanda baya da mata huɗu a nan, Allah ka bashi iko. Ina fatan kun kashe speaker waje. Ai kun lura? Ai wannan karatu kawai kai dai a yi shi. Haɗa mata biyu ko uku har zuwa huɗu. Allah subhanahu wa ta'ala abaha ta'addud. Allah ya halatta ƙara aure ta hanyar faɗinsa wa in khiftum.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. ذلك أدنى ألا تعولوا.
Zan riƙa dunkule maganar. Allah ta'ala ya ce yana magana ne akan ka iya auren ɗiyar da ka samu ta tashi a gidanka mareniya, amma da sharaɗin za ka yi mata adalci.
Sai Allah ta'ala ya ce amma in kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba wajen auren marayu mata, sai Allah ya ce fankihu ma taba lakum, ku auri abin da ya maku daɗi, abin da kuke so na mata. Masna, ko dai ku auri biyu, wa thulatha, ko ku auri uku, wa ruba, ko ku auri nawa? Hudu. Muna ganewa? Allah da biyu ya fara. Yawa, idan kai ka samu jarabawa ka fara da ɗaya, yanayi ne, amma dai Allah da biyu ya fara. Allah ta'ala ya ce biyu ko uku ko nawa ko huɗu. Idan kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ga matan ba, sai ce ku auri ɗaya. Kenan bai ce in kuna jin tsoron talauci ba. Allah ya faɗa haka? Allah bai ce in kuna jin tsoron tara 'ya'ya ba. Ya faɗa haka? Maganar adalci Allah ya yi. Wai malami sai ya ci amana, maimakon ya ce abin da ke hana a ƙara aure shine in ba za a yi adalci ba, kamar yadda Allah ya faɗa, sai ya kama ba da tsoro yana cewa idan baka da aikin yi, malam in ka juta ba dole ka nemi aikin ba, bari ka juta. Eh, ai duk wanda kaga ya zauna ana bashi sadaka abinci, to abin da ake cewa duk wanda ka ji ya ce bai iya kuka ba, uwar shi bata mutu ba.
Gaskiya ne.
Kun gane karatu? Yawa, ire-ire na da muka yi saurin aure, mun saba da neman kuɗi dole, yasa ɗan neman kuɗi ne ni. Gaskiyar magana ke. Yawa, in kai aure da wuri, yanzu tunaninka idan ma babanka ya baka tuwo, ya baka ɗakin kwana, akwai ama ka za ka tashi tsaye nema.
Na'am.
Yanzu ni da nake ci da sama da mutum 50 a rana a gidana, sau uku a rana. Ƙila kai ka fito neman 1,000 ko 2,000, ni kaga babba harka nake. Ko haka ba? Yawa, na Sa'adu ɗan Ubada. Sa'adu ɗan Ubada ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ne. Kowa na ɗaukan mutum ɗaya, biyu zuwa uku. Sa'adu ɗan Ubada sai ya ɗau mutum 80 sai a tafi. Mutum 80. Ce ku ƙirga min 50, ƙara 10, a ƙara 10, kai a ƙara 10, sai ya ɗebi mutum 80 sai a gidansa. Sai a ci abinci. Idan ya ɗaga hannu yana addu'a zai ce ya Allah da yawa za ka bani don ina da aiki da yawa. Ko ba haka ba? Babban harka yake. Yanzu zuciyar ce ta ayi alherin, ba wai kuɗin gare ba fa, a'a, zuciyar ce ta alheri. Don haka yana roƙon Allah ne da babban masaki. To idan kana da mata za ka tashi tsaye wajen neman abinci.
Na'am.
Idan ka ƙara aure, ma'anar cewa arziki zai ƙaru, bi ma'ana kai ɗin za ka ƙara ƙwazo, maimakon a tamfa ɗaya biyu za kai. An gane ai? Maimakon a tamfa ɗaya biyu za kai, maimakon a tamfa biyu uku za kai, maimakon a tamfa uku huɗu za kai. Ƙarama harka ake magana. Takalmi ka sai huɗu, ko ba gane ba? Yawan matan zai sa ka yi ƙwazon nema. An gane karatu? Idan aka koma makaranta, makarantar boko, malam in na fara sayan sandal sai riƙa tambaya har yanzu bai kare ba. Wallahi jama'a, sai in sai sandal, in ta sayan sandal sandal, sai in dawo kan socks, ai ta socks, ai ta socks, sai in dawo exercise book, ai ta yi, ai ta yi, sai in dawo wannan, ai ta yi, ai ta yi. In akwai in yi, in babu in ba da haƙuri. Kuma ban sa wa kaina damuwa ba, bare in rame. A na me? Wa yake aikin? Ni da aike ne. Ina bingirewa za ga sun dora, sai Allah ya mai da arzikin wani wuri. Yanzu da zan kori kowa sai a gane matalauci ne ni, ashe dama don su ake yi bani. Allah ya ce nahnu narzuquhum Sai sake cewa nahnu narzuqukum Malam ba an gama magana ba, wani ya zo na maka mazurai, ko malami ne kar ka yadda da shi, kar ka yadda a yi ma ƙarya wai kar ka tara 'ya'ya.
wa iyyakum. wa iyyahum.
Ƙarshe wanda ka zuba a kwata shine mai arziki. Can na lamba 27 shine Alhaji. An lura? Na lamba 27 ƙila shine alhajin birnin.
Ɗan ƙaninsu, ƙaraminsu, babbansu. A haife shi na 27 ya zo ya samu kuɗi ya ɗau nauyin uba da uwa da dangi da kowa. Manya na ranka ya daɗe. Inda an yi sakaci da an zuba shi a kwata, an zubar da shi da sunan cewa an yi yawa. Duk wanda ya ga duniya an yi yawa ya rage kanshi, mu ya ba mu. Ba ba haka ba? Ya rage kansa. Wallahi maƙaryata ne. Wallahi jama'a. Kuma duk masu zagi, ina ƙara gode wa Allah, duk masu zagi na, na tara mata, na tara 'ya'ya, ba wanda yake ban mudu ɗaya. Kun lura? Zagin kawai yake mu. Da haka Allah ya ce ka auri ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu. Imamu Sabuni a cikin littafin sa Ahkamul Qur'an yake cewa wannan umarni da Allah ya bayar umarni ne na wajibci, dole a yi mata hudun, ko ko umarni ne na ainihin mustahabbi. Ana ganewa? To dai magana ta jamhurin malamai cewa wannan umarni ne da Allah ta'ala ya bayar na al'ibaha, halacci ne. Allah ya halatta maka mace biyu ko mace uku ko mace huɗu. Ana gane wannan ko? So wannan shine bayani, kamar yadda malaman larabci sun yi ittifaki cewa wannan kalmomi da suka zo alfazu ne na ta'addud. Kada wani ya zo ya ce maka bibi sau biyu kuma. Yawwa, ka san ban cika zama ba sai na yi abin nan. Ka san wani banufe kaɗai muka samu, banufe ya auri mata 86. Na san kuna ji na yi. To ba banufe ba ne, mata 86 ya aura. To kaji, wai an rasa yadda za na ce ku kawo shi Katsina ya gani. Wai an rasa yadda za a yi da shi, ku kai shi Katsina, mu muna da yadda za mu yi da shi. A to mata 86, saboda bai gane ayar ba, an ce biyu ya ce biyu biyu sau biyu. Ko ba ka yi ba? Jama'a, ba wai shi kaɗai ba wannan mutum da ya wuce mata huɗu. Babu shakka akwai masu fahimtar, gurguwar fahimtar cewa biyu sau biyu ake nufi. Ba haka Allah yake nufi. Ana nufin mata biyu ko mata uku ko mata huɗu. Wannan shine fassara na jamhurin malamai, kuma ita ce fassara ta daidai.
Na'am.
Jama'a mun gane wannan? Shi kuma wancan da yayi kawai matsala ce ta ra'ayi da wani bokanci nashi, amma hakikatan ba addini yayi ba.
Na'am.
Mun gane magana?
Na'am.
Ba addini yayi ba. To Allah ka gyara zuciyarmu. So da haka wannan dai lafazi yana nufin ɗaya ko biyu ko uku. Wa anna ta'adduda zawjati kana mawjudan qabla al-islam. Yawaita mata, auren mace fiye da ɗaya abu ne da ana yi kafin zuwan musulunci. Sai dai kafin zuwan musulunci ana ƙarin aure ne bila zawabita wala shurut. Babu wani tsari, ba kan gado. An lura? Auren kawai ake ba kan gado kafin zuwan musulunci. Mai mata 50, mai mata 100, mai mata 10, haka dai ake yi babu kan gado. Faja al-islamu, sai musulunci ya zo, wa abqahu mubahan, musulunci ya bar ƙarin aure ko auren fiye da ɗaya a matsayin halal, walakin nazamahu, sai dai musulunci sai ya tsara abin, wa wada lahu dawabit, musulunci ya sanya mashi turaku, ya mai tsari, wa shurut, aka ainihin sa sharuɗa, wa mana fihi az-zulma, sai musulunci ya hana zalunci. An gane me musulunci yayi? Musulunci ya zo ya tarar ana auren mace fiye da ɗaya. Musulunci bai soke hukuncin ba, sai ya bashi cewa a auri fiye da ɗaya ɗin, amma kada a wuce huɗu. Kaga yanzu musulunci ya zo da tsari kenan. Wa nazamahu, da kana auren mace fiye da ɗaya zuwa inda ka ga dama, ba mai tsaye da kai sai inda aljihunka ya tsaya. Da haka ake yi. Da musulunci ya zo sai ce a'a, ya yadda, musulunci ya ce ya yadda da mace fiye da ɗaya, amma dai ga tsari, kada a wuce huɗu. Tsari na farko kenan ko? Na biyu, kada a yi zalunci a auren. Abinda Allah ya yi magana a kai shine hana mai aure zalunci, kamar yadda za mu ji a nan gaba, amma ba hana ƙara aure ba, hana ne zalunci. To kaji, a to kai ne mata ɗayan da ka makale a guda ɗaya, a ina aka ce ka zalunce ta? Dan faɗi daidai wurin. Akwai? A to duk magana ɗaya ce. Ita matarka guda ɗaya kwal ba ta buƙatar a yi mata adalci? Eh? Mutum nawa ne da mata ɗaya kuma ya cuce ta? Ita kadai ce, amma ya zalunce ta. Jama'a muna ganewa?
To Allah ya ba mu iko mu gyara. So musulunci ya hana zalunci. Wara'a fihi almaslahata al'amma wal khassa. Musulunci ya lura ko ya kula da maslaha ta gaba ɗaya da kuma ainihin maslaha ta gama gari da kuma keɓaɓɓiya, wato keɓaɓɓun maslahohi. Walam yaj'alhu fardan, musulunci bai mai da ƙarin aure ko yawaita aure a matsayin farilla ba ko wani al'amari na dole. Wal wajibu ala nisa'i, mata Allah ya sa kuna jina, abin da ya zama wajibi akan mace idan mijinta zai ƙara aure, as-sabru alal jarah wal darra. Ko ba haka ba? Sai haƙuri. Yawwa, an samu abokiyar zama, an samu kishiya. Eh, ayi haƙuri a zauna haka nan dai. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. In dai mace ta yadda da Allah, ta yi imani da Allah, ta yi imani da ranar lahira, to ta sa ma zuciyarta haƙuri akan ƙara aure. Ana ganewa? In dai mace ta yi imani da Allah kuma ta yi imani da ranar lahira, ta sa wa zuciyarta haƙuri akan me? Ƙara aure. Ta yi haƙuri kawai. Eh, duk wanda ka ga bai ƙara ba, ƙila kuɗin shi ne bai kai ba. A haba, ina mutum zai zauna da mata ɗaya? Ina mamakin mai mata ɗaya. Malam Nuhu, ko gyangyaɗi kake ne? Yawwa, mamakin mai mata ɗaya nake yi. Wato ni kada ina zama in sawwara in ga waya yake zama ne. Eh. A ina fa lafiya? Allah dai ya bashi lafiya. Amma ina lafiya ga mai mace ɗaya? Tana haila, kana haila, ina lafiya gare ka? Tana biki, kana biki, ina lafiya gare ka? Ta yi tafiya, ka yi tafiya, tana zazzaɓi, kana zazzaɓi, hawa mala. Ai Allah yana da hikima mala. Da ya ce a ƙara, Allah yana da hikima. Eh. Ka san ni ban daɗe da mata ɗaya ba, ba wuce shekara ɗaya ba zuwa ɗaya da rabi. Na fita daga wannan ƙangi. To da haka wani karatu ne da in mutum yana faɗa sai in ce la afqahu kathiran mimma taqulu. Eh. An lura, idan ka kubce aka wuce shekara 10 baka ƙara aure ba, ƙila ka ƙara amma za ka ji jiki. Maimakon kai faɗa da matar gidan sai ku koma kuna faɗa da matar gidan da yayan gidan. A to kai ma wace kai latti? Wa ya ke ka? Ai da safe ake yi. Da safe haka ake kamun fara. Da safe da an ɗan auro ta shekara 2, an ɗan wuce 3, kafin ta ankara an wuce 4. An lura, haka ake yi. Wallahi ku daina jin maganar waɗancan masu cewa kar ku ƙara aure. An lura? Duk abin da mutane suke tsoro a duniya, mutane da yawa sun fi tsoron talauci fiye da Allah. Mutane da yawa sun fi tsoron talauci fiye da Allah. Shi kuma talauci wani irin mugu ne mala. In ya gane kana tsoron shi to kai zai liƙe muwa. Haka yake. Yawa, wai wani mai littafi, Safahatun min sabr ulama ala shada'ir ilmi wa tahsil, na abin Abu Ghudda, Abdul Fattah Abu Ghudda. Wai ka ji saboda renin wayo, wai qultu lil faqri aina anta muqimu, fa qala fi ama'imil fuqaha'i. Wai talauci ina ne gidanku? Wai gidanmu na nan cikin rawanin malamai. Yana nufin malaman da fa, kun lura? Malaman da, yawa, hawa malam. Wai talauci ina ne gidanku? Sai ya ce cikin rawanin malamai. Bai ba tsaya nan ba, wai inna baini wa bainahum la ikhal wa azizun alayya qata'u liqa'i. Wai ni da malamai mun kulla, in ji talauci ba. Wai wannan ƴan uwantaka ba da son yanke ta. Malaman da yake magana shi ba sani. Eh? A haba mala. Ai wato rubba bara lafiya, mutane sun bar malamai da talauci. Da malamai suka ji ajo, suka ji ajo, haba sai suka shiga neman kuɗi, suka ji wahala. Ko kun gane? Da iyayenmu ba su bar malamai ba abinci ba.
Malamai ba su da kuɗi amma ba su da yunwa. Yanzu kuma sai a bar malami da yunwa. Za ka ga malami ɗan shekara 25 da furfura. Wannan furfura ce ba ta tsufa ba, fureja ce. Malam na shan bugu. Ba ba gane ba, wahala ce da fureja, saboda salari bai sati guda ya ƙare, an shiga tsalle-tsalle da cin bashi. Da ya hango mai bin sa bashi gaban sai faɗi, ba dole ka ga furfura ba. Ba haka aka ƙyale malamai ba, sai suka koma neman kuɗi. Sai kuma mutum ya koma gefe saboda rashin kunya, wai malaman nan sun cika neman kuɗi. Kai ka ji, in malami bai so kuɗi, wa zai so kuɗi? Ya fi ka sanin daɗin kuɗi. Wanda ya karanta Ƙur'ani, a hawa malam, wanda ya karanta Ƙur'ani ya fi ka sanin daɗin kuɗi, ya fi ka sanin daɗin aure, ya fi ka sanin daɗin komi. Kallon ka yake, kana mai kallon biri.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث.
Eh. To muna gode maka Allah.
ذلك متاع الحياة الدنيا.
To karasa, wallahu
والله عنده حسن المآب.
Barakallahu fika. Jama'a, duk wanda ya kalle ka dan kana malami ya ce ka cika son kuɗi, ya rena kai. Kai kware kuwa. Ai Allah ya buɗe kowa ya ce kai gaba ɗaya mutane mun ƙawata musu hubbu shahawati minan nisa'i, kowa yana son mata. Wai malaman na akwai son mata ƙwarai kuwa, ai haka Allah ya faɗa da. Ko ba haka ba? Zuyina lin nasi, malami bai cikin annasi?
Yana ciki.
To dan haka yake son mata. Allah ya ce mun ƙawata wa mutane son mata, hubbu shahawati minan nisa'i, sai ce wal banina, da 'ya'ya, sai me? Wal qanatir al muqantar, da dukiya da ake tarawa, zinari, azurfa da duk. Allah ce kowa yana son kuɗi, amma duka zalika mata'ul hayati duniya. To dan haka 'yan uwa, shi ƙarin aure, mace ta yi haƙuri ta zauna da kishiya. Wani yana cewa tazawwaj bithnatayn wala tubali wala takhsha adha ummal iyali. Ka auri mata biyu, kada ka damu da wani abin da ake faɗi. Wala takhsha, kada ka ji tsoron adha ummal iyali, kar ka ji tsoron za ta cutar da kai. Kumfan teku ne, ko ba gane ba? Mace ta taso don za ka ƙara aure, fu wannan kumfan teku ne malam. Idan ka tsorata shikenan. Ka sa ko wani abu, muna yara, duk wasan yara ne, amma da an yi fatalwa, irin wani abu da ake ce batoyi, duk ana yara ko su fatalwa su batoyi. Sirrin guda ɗaya ne, yadda ka san kura tana da tsoro, haka batoyi yake. Idan ya taso ka tsaya, komawa yake. Haka mace take, kamar kumfan teku. In ka tashi ƙara aure sai ta yi fu, kawai sai ka dake. Da mace za ta taso don za ka ƙara aure ta cakumi rigarka, tana cakuma kawai ka gyara tsayuwa. To ai namiji kake, eh, ka tsaya kawai. Ta gama zage-zagenta, ta gama abin da za ta yi, kawai sai dai ta ji buɗa, aure ya riga ya ɗau. Ba shi kenan ba? To me kuma? To me za a yi? Ai an gama. To amma mutum matsoraci ya fara neman aure, mace da ta da hankali sai ya ce to da Allah abin na a bari, na ga hankalinta ya tashi. A kai dai naka. To kaji, wa tabbik ma ata bi kitabi rabbi, ka dabbaka abin da ya zo a littafin Allah alqur'ani, wa ma qad jaa fi suwar tuwal, da abin da ya zo a cikin surori masu tsawo. Fa sawfa tarahu fil qur'ani nassan, da sannu zaka gan shi nassi, Allah ya ce ai ƙari. Idza ma kunta lil qur'ani tali, in kai mai yawan karanta qur'ani ne, ai za ga haka nan. Wa tabbik sunnatal mukhtari, ka dabbaka sunnar Manzon Allah. Wa alam, ka sani, bi annaka qad sa'aita ila al halal, abin da kai halal ne ai, ba yadda za a yi wani ya hana ka yin halal, bai yiwa. Kamar wani ya ce ba za ka ci abinci ba, sai ka ce don me? Saboda Allah ya me? Ya halatta. Auren ma ya me?
Ya halatta.
To manta da ita, ka ƙara, ka ba ta haƙuri kawai, ka ɗan sayo mata ɗan kunne da sarƙa da ‘yan zannuwa, ka ɗan ba ta, ka ba ta haƙuri. To kaji, Fa in zittan nisaba ila salatin, kai in ka ƙara awan ma ya kai uku. Wa akmaltan nisaba, in ka cika nisabi, to daga nan ne dai bi zati mali, sai ka nemi mai ɗan kwabbai sai ka ƙara. Ko ba haka ba, ya zama ka samu ainihin ta uku. Faqad husta sa'adata mutma'innan wa tahaya baina hadani ad-dalal. Haka dai ka samu jin daɗin duniya kuma za ka rayu cikin jin daɗi. Ku tambayi masu mata fiye da ɗaya su faɗa muku gatan da ake ciki. Gata! Masu ɗaya sai dai su karɓi cin hanci kawai. Idan kana da mata ɗaya, cin hanci za ta baka, ta ɗan lallashinka, tana ma ‘yar dubara don kar ka kai labari. Eh? Amma malam na wani yana cewa wai a irin wannan zamanin, ko zamani yana da yadda yake, in za ka yi ka yi, in ba ka yi dai kawai ka shiru. Arziki nawa ne ne? Na Allah ne. Wannan shi ne. Muna magana da wani ɗan uwa, ina gaya mana ce ni gaskiya duk abin da na samu na ci gaba a rayuwa bayan mata uku ne ma na tsallaka huɗu. Imana na riga na gama shiga rigimar. Ko ba haka ba? Tsakiya. Yawwa, na riga na gama shiga rigimar tsakiya. To dalilin haka sai sauƙin Ubangiji yana zuwa, kuma har yanzu muna fatan sauƙin Ubangiji. Allah ya ƙaro mana cikin falalarsa. Kullum fatan mu kenan. Allah ya ƙaro mana cikin falalarsa. Kowa sana'ar da yake, Allah ya ninka masa arziki ninkin baninki. Allah ya buɗa masa ta inda yake zato da inda baya tsammani. Talauci malam ai bai yi ba. Ai wani ya ce wa kana banu ammi yaquluna marhaban falamma ra'awni mu'siran mata marhab. Wai da ƴan uwan shi in sun gan shi suna mai barka da zuwa, amma da suka gana talauce, barka da zuwan ma ta gagara. Ai shi talauci matsala ne, matarka ma sai ta rena ka. Ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Kana zo na ƙofar gida kaga ta fito, yaya zan nan fita, ai ta ɓaci. To kai ko in ka matsa sai ta yi magana, baka ba da dakokon safe ba, za ta ɗan fita ta yi dubara, tunda kai dubara ta ne.
Ta ƙare.
An lura? Shi talauci bala'i, Allah ka raba mu da shi. ‘Yan uwa, akwai sharuɗa na ƙarin aure a musulunci. Duk da muna kwaɗaitawa a yi ne a ƙara aure, amma akwai sharuɗa. Sharaɗi na farko shine adalci. Alaramma ya karanta mana aya, fa in khiftum alla ta'dilu fa wahida. In kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, ku tsaya kan mata ɗaya. Wanda wannan aya ta fa'idantar da annal adla sharɗul ibaha. Adalci sharaɗi ne, wato sharɗun ne li ibahati ta'addud. Adalci sharaɗi ne na halaccin ƙari.
Na'am.
Jama'a, mu gane bambancin abin da wasu ke faɗa da abin da shari'a ke faɗa. Ita shari'a abin da ta mai da hankali a kai shine mai adalci. Ana ganewa?
Na'am.
Adalci, adalci. To adalci sharaɗi ne a wajen halaccin ƙara aure. Idan namiji ya ji tsoron ba zai iya adalci ba idan ya auri mace fiye da ɗaya, suka ce kana mahazuran alaihi azzawaja bi akthar min wahida, wato min wahida. Laifi ne ya ƙaro mace fiye da ɗaya. An lura? An hana shi. Me yasa aka hana shi? Don talauci. Me yasa aka hana shi ƙara aure? Don talauci?
Adalci.
A'a, don me? To mu riƙa yin, in za ka yi wa'azi ka ce in ba za ka yi adalci ba kada ka ƙara. Amma kar ka ce mutum in kana da talauci kar ka ƙara. Mu ba mu ce maka annabi ya ce in talauci ya dame ka ka ƙara aure. Mu ba mu kawo wannan ba. Wannan magana ba haka take ba, kuma ba annabi ya faɗe ta ba. Kuma ba a yi wa annabi ƙarya, domin annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. To ba zai yi wa a yi wa annabi ƙarya ba. Amma nassin Qur'ani Allah ta'ala ya ce wa ankihul ayama minkum.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم.
Sai ya ce
إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
والله واسع عليم.
Allah ta'ala ce wa ankihul ayama, ku aurar da gwagwaren cikinku. Ya kamata ce wannan unguwar tana da kwamitin aurar da gwagware, don gwauro haɗari ne, tazuru haɗari ne, matasa ba aure haɗari ne, ‘yan mata ba aure haɗari ne. Allah ya ce wa ankihul ayama, ku aurar da gwagwaren cikinku, wasalihina min ibadikum, da salihan bayi.
Wa ima'ikum.
Ko da bawa kake da shi na ƙwarai, ka mai aure, duk da in ya haifi ɗa za a kai ɗan kasuwa a sayar, amma duk da haka Allah ya ce ka mai aure. Wa ibaikum, da kuyangunku. Sai Allah ya ce in yakunu fuqara, waɗanda kuka yi wa auren nan tunda ba ya da shi har sai da kuka yi masa, ai talaka ne. Idan talakawa ne, yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai wadata su cikin falalarsa.
Na'am.
Ashe aure dalili ne na samun wadata.
Na'am.
Yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alimun. Allah wato mawadaci ne, Allah masani ne. Aure yana kawo arziki kamar yadda ya tabbata cikin ingantaccen hadisi. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce salafatun haqqun ala Allah aunuhum.
Sallallahu Na'am.
Mutane uku Allah ya alƙawarin sai ya taimake su.
Na'am.
Daga cikinsu zan kawo mahallu shahid. Ya ce annakihu alladhi yuridu al-afaf, wanda ya aure don ya kare kansa daga barna. Duk wanda ya aure don ya kare kansa daga barna, Allah ya yi alkawarin zai dafa masa.
Na'am.
Jama'a, muna ganewa? Ba inda Allah ya yi alkawarin sai ya yi kuɗi. Akwai bambanci tsakanin wadatarwa da kuma yin arziki.
Na'am.
Wannan duniya Allah ya tsara ta wasu ba za su taɓa yin arziki ba ko da a kasuwa suke kwana. Haka Allah ya tsara. Wasu kuma Allah ya tsara sai sun yi arziki. Amma wadata fa, Allah ya baka yadda za kai. Allah ya yi alkawari cewa in ya kunu fuqara, idan sun kasance talakawa ne ba su da shi, Allah ya ce yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai wadata su cikin falalarsa. Can kuma ya ce annakihu alladhi yuridu al-afaf. Sannan akwai tajarub, akwai tajriba. Tajriba shine experience. Misali kamar ni da na auri mata ɗaya, shekara ɗaya biyu na ƙara ɗaya, shekara kamar biyar shida na ƙara ɗaya, shekara kamar huɗu biyar na ƙara ɗaya. Don Allah ban da experience, ban san abun ba. Wai sai a samu wasu a gidan rediyo wasu na tattaunawa akan tara 'ya'ya da tara mata kaza kaza, kowa cikinsu matar shi ɗaya, 'ya'yansa biyu. Ai kaga jahilin abun ne, bai san abun ba. Idan da adalci mu a kira mu a ce wace wahala kuka sha, zan ce tabbas na sha kaji kaji kaji, domin ni balangada ne, ko ba haka ba? Ni tabbas ne. Yawwa. Amma mutum kana da mace ɗaya tak da 'ya'ya biyu da ciki, 'ya'yansa biyu da ciki, an lura, biyu da rabi ba, amma shi yake tattauna wai tara 'ya'ya. To me ka tara in dai banda son ka soki addini? A nemo waɗanda suka yi aure da yawa. Misali ka ɗauki irin su Sheikh Sani Yahaya Jingir, sun ce ‘ya'yansa sun fi 30, sun ma kai 40. Irin su Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, akwai manyan mutane da na sani suna da ‘ya'ya da yawa. Ana gane ma ai kai baka ciki. Kuna hanya ka ɗaura niyya. Malam ya ce ya ɗaura niyya, ku ce Allahu akbar. Malam bai tsorata ba.
Kamar da black malam. Karfa ta jiyo daga gidan malam.
Eh, ai wannan kabbara dole ta tsorata ta. Ta san magana yau ai, tunda malam na tare da rundunar mutane da rundunar mala'iku, to ya za da shi? Jama'a, ba wanda ya ce in kai aure za ka yi kuɗi, mu ba ban faɗa haka ba, amma wallahi ina muku rantsuwa da Allah, duk wanda ya aure dan ya kame, Allah ba zai wulaƙanta shi ba.
Gaskiya ne.
Wallahi jama'a, eh, dan abin da ya sa mu mun ga haka.
Ƙwarai kuwa.
Mun gani ne, mu balangada ne. Ka ko ga ai mafi girman misali shine kai karan kanka. Yawwa. A to wanda suka yaye wa 'ya'yan me suka yi? Ana nan dai jiya yau. Ko ba haka ba? In ma talaucin ne, inna kullum fiha. Allah ka gyara zuciyarmu. Sharadi na farko shine adalci. Imamu Shankiti yayi magana mai tsawo amma zan tsallake ta saboda lokaci. Abu na biyu, alqudratu alal infaqi ala zauja. Abinda ke baka cancanta ka ƙara aure, ikon ciyar da matar. Iko, hali. Menene hali?
Menene hali? Ka tara kuɗi a banki? Menene hali? Kana da sana'a, ayan benda ne kai. Eh, ayan benda, ayan benda kuma da mata ɗaya. A ce kai mesin ne kai. An lura? Mesin ne kai, injiniya ne kai, kana da sana'a, to kana da alƙudratu alal infaki. An lura? Yawwa, ko kana da ƙaton shago a kasuwa, a ci gaba da kasuwanci, yara da sun taso ɗora su akan kasuwa. Sai ka koma mai ƙirga kuɗi, suna ciniki kana ƙirga kuɗi, Allah ya kawo hutu. Kaji. Kai kayan aure ne ka haifi 'ya'yan, ga su kuma suna taimaka maka. Ba haka ba ne? Ana rigima da early marriage, mutane da yawa suna rigima da auren wuri. Babu abin da yake da fa'ida irin auren wuri. Kwanan baya ina kallon wani makta na wani balarabe da ya aure shekara 20. Shekararsa 42 lokacin da ya auren ya haifi 'ya'ya uku. Dukansu bai wuce shekara ɗaya ɗaya tsakaninsu ba. Duk maza. Malam gashi zaune ga su zaune, wallahi sai ka rantse da Allah ƙannansa ne. Wallahi jama'a, sai ka rantse da Allah ƙannansa ne. Saboda tsakaninsu babu wata alama ta tsiriya. Shi shekararsa 41 zuwa da biyu, su kuma sun haura 20 20, sun zama kima-kiman samari. A to ka taɓa shi ya sa su ba kashi. Ko ba haka ba? Allah ya bashi. Amma mutum ya ƙi aure sai ya shekara 40. Nan ne nake gaya mana wani mutum saboda boko, shekararsa 46, ɗansa shekararsa 1. Amma fa ya sha bokon sai da ya furfura, sai da ya ga ƙarshen bokon. Eh, shekara 46, amma ɗansa shekarar shi 1. A ni ai ya girman na sallama. Ko ba haka ba? Shekara 46 amma ɗansa shekararsa 1. Eh, yana ta karatu ne, yana kuma planning, Mr. Planner. Ko ba haka ba? Yana tsara wa kanshi rayuwa. Wannan bawan Allah jama'a, wallahi ni yake gaya mawa tsananin damuwar da yake ciki da nadama. Ni ban taɓa ganin ɗan adam cikin nadama ba irin wannan bawan Allah. Yana ce mu malam, malam, wato ina cikin wani tashin hankali. Ni na ɗauka wani abu ya faru da shi. Sai ce zuka duba wannan yaron. Ko da zan yi ritaya daga ofis, in ma rayuwata ta kai, yaron nan bai kai ko ina ba. Da ba mun lura? An gama ziga shi, an kai shi an baro. Da haka samari shekara 18, 20, Allah ya hore maka ya aurenka. A ci gaba da gwagwarmaya. A ci gaba da gwagwarmaya, ta taya ka ai gwagwarmaya tare. Yawwa, Allah ya ba da iko. To da haka alqudratu alal infaq, ya zama kana da ikon ciyarwa, kamar yadda Allah ya ce wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Eh, ai tsayanan mala. Allah ya ce waɗanda ba su samu daman yin aure ba, Allah ya ce su kame har Allah ya azurta su. Su kame. Idan baka samu yin aure ba kai ta azumi. An lura? Don in ba haka ba za ka zama haɗari ga kanka da sauran jama'a. Ka kame, haka Allah ya ce, hatta yi guniya umullahu min fadli, har sai Allah ya azurta su cikin falalarsa. Wannan aya tana nuna cewa wato anna man yaqdiru ala nikahi, wanda yake iya yin aure amma bai samu hali ba, to ta'azzara, ya zama yayi haƙuri, wa an yasta'tifa, kuma sai ya kame. Jama'a muna ganewa?
No.
Ya tabbata a hadisi a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1217, kamar yadda ya zo cikin Sahihul Jami' Sagir hadisi na 2068, cewa walahunna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Allah ya wajabta muku ciyar da mata da tufatar da mata da kyautatawa. Daga lokacin da aka ce wa mace zanin da mijinki yake baki yayi kaɗan, da haka ki kama aiki ke ma ki riƙa saiwa kanki zani irin na zamani. An lura? Ka san yana daga cikin zigan turawa, ana ziga mata a fito da su sahar aiki. Ka ga mace a titi tana ba da hannu, kaga wannan ta wulaƙanta. Mace A bisa titi tana ba da hannu. Allah ya rufa mata asiri, amma ta tona wa kanta. Allah ya girmama ta, ta kaskanta kan. Mace ya kamata tana gida. Ko ba gane ba?
Na'am.
Majadul fatati maqamuha fi baitiha la fil ma'mali. Almar'u ya'malu fil huquli, arusuhu fil manzili. Mutuncin ɗiya mace maqamuha fi baitiha. Zamanta a gida shine mutuncin ɗiya mace. La fil ma'amali, ba wurin aiki ba. Almar'u ya'malu fil huquli. Miji yana can yana noma a gona, shine namiji. Wa arusuhu, amaryarsa fa fil manzili. Amma ka fita ta fita, ina zaki? In dai arziki na bai ciyar da mu, to ni zaki? Inda zaka gane kuma ba talauci ke sa ake fitan ba, shi mai kuɗi ne, ita mai kuɗi ce. Wani lokaci na je wata ma'aikata, aka nuna min matar wani malami, matar wani malami ba hijabi, sai irin doguwar rigan nan baka. Alhali doguwar rigan nan baka da mata ke sawa, irin doguwar jallabiyar nan tasu ta mata, wannan rigan ita kanta ai kawa ce, kwalliya ce. Kuma Allah ya ce wala yubdina ne zinatahunna.
La
Kuma matan malami ce, matan malami ce, kuma fira take kawai da maza a ofis, a yi wasa da dariya da wannan, a yi wasa da dariya da wannan. Ita ma ma'aikaciyar gwamnati ce. Kai malam, wannan addini ba irin na annabi ba ne, kai da irin naka ne kai. Allah ya gyara zuciyarmu. Idan aka zo karatu gaskiya ake faɗi. Wani lokaci na zo za a auri wata mai digiri, an gama tsara komi, kusan ban da kar in tona wa kaina da sai in ce ban taɓa ganin wadda a zahiri ta nuna min tsananin soyayya ba kamar wannan. An lura? Amma da aka zo sai muka ce to a yi ta da wajewa. Ta ce abin da take so shine idan an yi aure tana so in bata ta aiki. Na ce ni kike magana ko da wani? Ta ce ni take. Na ce ni kike? Na ce to ni ba za a yi aiki ba. Sauƙinta dai a ɗan shiga nursery and primary a karantar da yara a koma gida. An lura? Abu kamar wasa. Ta ce yanzu gafata malam, duk yadda kake so na ba za ka banni ya aiki ba. Na ce ke kuma baiwa Allah, duk yadda kike tsananin so na ba za ki mun haƙuri ki zauna a gida ba. Wallahi da wannan kalmomin muka rabu. Wannan su ne kalmomi na ƙarshe da muka rabu. Ban yarda ba, ba ta yarda ba, kuma Allah ya hana yaudara. Saboda in na ce za ta yi aiki, na zo na ce a'a, ka zama mai, ka zama yaudari. Jama'a mun lura, ka zama mai yaudara. Don haka ba wai cewa aikin ɗiya mace ba a yi ba, ko a Saudiya ko ina ka je mata na aiki. Amma a ina matsala take? Mu matsalan mu jama'a shine society mu bai bayuwa zuwa ga aiki. Akwai ayyukan da za mu iya yin uzuri a kansu, kowa ai ya san su, ba sai na faɗa ba, suna da yawa. Amma wallahi malam, duk inda za a ce namiji da mace a ofishi ɗaya, wannan matsala ce. Jama'a muna ganewa?
Na'am.
Damuwa ce. Allah ka gyara zuciyarmu. Abin da muke cewa shine daga cikin sharaɗin da ya baka dama ka ƙara aure shine ya zama alqudratu alal infaq. Wai fashin fuda kawai nake daga an miƙo min cewa lokaci yayi, yanzu ne zan fara karatu. Hikimar halatta ƙarin aure, ka ga ba ya karatun ba. Me ya hikimar da ta sa aka ce a ƙara aure? Dan nan ne za a ba da karatu, amma an miƙo min takarda, kuma gaskiya kamata in tsaya. Idan ba laifi zan faɗi anawin ɗin sai wuce. Anawin ba zan yawa unwan ɗin. Na ɗaya, at-ta'addudu sababun li takthiril umma. Yawan mata, yawan ƙara aure shi ke sa al'umma ta yi yawa. Yawan ƙara aure shi ke sa al'umma ta yi mai, ta yi yawa. Abu na biyu, salamatul mujtama'i min al-inhilal al-khuluqi. Da ƙarin aure ne gari ke zama lafiya daga miyagun ɗabi'u. Idan aka samu dandazon zawarawa ba aure, malam kai ka san abin da zai biyo baya. Dandazon 'yan mata ba aure, kowa ya aje guda ɗaya ya yi shiru, to ko wani abu zai riƙa gudana wanda ba su. Shi ma karatun gashi ba zai yiwu ba, amma ya ji sunan karatun.
Kowane karatu ne mai zaman kansa. Daga cikin abin da ƙarin aure yake kawowa, yawan al'umma, kaga al'umma ta yawa. To kaji, har ma daga ciki abin da shi wannan malami yake faɗa, yake cewa duk wani mai hankali ya sani babban abin da yake kawo ci gaba shine yawan mutane a ƙasa. Amma da sharaɗi, ya ce lau ahsanal qadatu tadbira umuri daula, inda shugabanni sun tabiyar da ƙasa irin yadda ya dace, ba abin da ke kawo arziki irin yawan jama'a. Mu Najeriya Allah ya mana arziki, kaso 80 matasa ne. Ka duba masallacin nan, 'yan sama da 60 ina ga kamar ba su da yawa. Eh? Ko da yake dai ba sosai nake gani ba, ta ni duba, 'yan sama da 60 ba su da yawa. Waɗanda suka fi yawa a masallacin nan 'yan ƙasa da 40 ne a gani na. Haka ne? Ƙasa ce da Allah ya mata yawan matasa, yawan matasa. To wanda kuma shine arziki. Amma bai yiwuwa ƙasa ku zo ku kashe irin su BATC, irin technical school, makarantun da ake koyar da sana'a, ku kashe wa'annan makarantun kuma ku ce ba za ku samu yawan barayi ba. Dole a samu yawan barayi mana. Makarantar koyon sana'a ba akwai ta ba da, yanzu ina take?
Babu.
Ba a kashe ta ba? To gaba aka ko baya? Jama'a mun lura? Da yaro ya gama wannan makarantar, ko da bai samu gaba ba, sai ka ga ya dan iya gyaran wuta ya ci abinci, to kun samu lafiya. Ko ya dan iya walda, ko ya dan iya plumber. Amma in bai iya komi ba kuma yana so ya kashe kuɗi, gashi kuma ya fara neman yan mata, to ba akwai matsala. An lura? Ashe wannan makarantun da ake ware musu kuɗi don a koya wa matasa sana'a, ku cinye kuɗin, shine abin da ya janyo matsala. Mun lura? Ba ƙara auren ba, malamin ya yi magana nan. Abu na biyu, kamar yadda na ambata, za a samu lafiya a society idan ana yawan ƙara aure. Za a kauda zawarawa, za a kauda yawan 'yan mata. Abu na uku shine ar-rijalu urdatul lil hawadith. Maza suna yawan fadawa haɗurra. Duk inda aka yi yaƙi, wa ake kashewa? Mafi yawan haɗarin mota, wa yake kashewa? Mafi yawan haɗarin jirgin sama, wa yake kashewa? Maza sun fi mata shiga haɗari. Don haka maza suka fi yawan mutuwa. Jama'a mun lura? To duk matar da mijinta ya mutu, idan kana kai mata abincin taimako ka kyauta, amma da aure ta kai, ita ta fi buƙatar auren fiye da kai abincin. Yawwa, an gane? Yawwa, kai ta kai mata abinci kadai? A'a, wani lokaci ba abincin take buƙata ba, kai din take buƙata, ganewa ke ba kai ba. To kaji, mata abokinka ka je ka aure ta, to ai sai ai ta zagi, a ce dama ina son ta. Kai ka kashe biyu, kai waye da ba za a auri matarka ba? Idan ka mutu aka auri matarka, an taimake ka. Lokacin da ka mutu, in ka ga kana tunanin wannan matar ta duniya a lahira, to ta ɓaci gare ka. Ana maganar hurul ain, wace magana wannan babban kunan duniya? Ko ba gane ba? Ai wallahi kai gaba ke, duk wanda ya mutu ya dace a lahira yayi gaba, bai buƙatar wannan matar, ya wuce ta. Duk wanda ya mutu kuma ya dace a lahira, wannan matar ta duniya duk wanda ma zai aure ta zai sha fama, kai ina ma ruwanka, ka wuce ta, ka tsallake ta. Magana ake na manyan mata wanda Allah ya tanada. Eh, wa hurun ain.
وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Ka amsalil lu'lu'il maknun. Ana maganar mata masu haske kamar lu'lu'u. Malam, jama'a muna ganewa? Don haka shari'a ta tsara yunkurin ƙara aure don maslaha. Mafi yawan auren manzan Allah auren tausayi ne. Budurwa ɗaya annabi ya aura, duk zawarawa ya aura. Mace da 'ya'ya 10 sai annabi ya aure ta don ya taimake ta, ya taimaki 'ya'yan.
Allahu akbar.
Ba haka annabi yake ba?
Na'am.
To ka ce kai Ahlus sunna ne, wannan ba sunna bace? Ya ba ka yi wanda sunna? Ko ba ga ba? Sunna ce ta annabi taimakon matar da take armala, wadda mijinta ya rasu, a aure ta, a rufa asirinta. Sunna annabi ce. Da yake dai sunna zaɓe muke yi, mun fi neman sunna mai romo. Maza suna yawan fadawa haɗari. Abu na huɗu, maza man yakunu qiwa shahawat, sha'awan namiji ta fi sha'awan mace ƙarfi. Sha'awar ɗa namiji ta fi sha'awar ɗiya mace.
Shi yasa Allah ya ce auri mata huɗu. Yawa ya je can a buga, ya je can a buga, ya je can a buga, ya je can a buga. Allah ya san zai iya. Ka je yadda karatun yake. Ko ba gane ba? Ko ina ya je a buga. Amma a samu wata mata a ba ta maza huɗu. Malam, kafin shekara ta kare sun gama lalata ta, sun mata kaca-kaca. Allah ya san abin bai, sai ya ce a'a, namiji ɗaya. Kai ko da ma namijin ya mutu ko an rabu, sai ta yi jini ta wanke abin da ke jikinta na duk wani abin da ya saka a jikinta kafin ta auri wani. Allah bai yadda ba a tara wa mace ruwa biyu lokaci ɗaya. Allah bai yadda ba, shari'a ba ta yadda ba. Amma namiji fa, a rana ɗaya namiji na iya kewaye ko ina ya je ya ba da bayani, in dai akwai fahimta. Ko ba haka ba? Allah ya gyara zuciyarmu. Ka ji yadda karatun yake. To don haka at-ta'addudu laysa fi dinil islam faqat. Wato yawaita aure ba addinin musulunci kada ya zo da yawaita ƙara aure ba. A'a, tun kafin musulunci ma annabi ya zo ya samu wasu sahabbai matansu 10. Mutum ya ce wa annabi, ya Rasulallah, na musulunta, ƙarƙashi na akwai mata 10. Annabi ya ce ikhtar minhunna arba'an, ka je ka zaɓi huɗu ka saki saura. Ashe dama ana auren mata da yawa ma kafin zuwa musulunci, har fiye ma da huɗu. Amma kai kuma a musulunci ka zo za ka cuwa-cuwa, kana cewa wai idan an yi aure da yawa za a yi talauci. To dama ba cikin shi ake ba. Eh, ba cikin shi ake ba. A ci gaba kawai. Ko ba haka ba? Yawa, in dai irin wannan talaucin ne na ƙagawa, ka sa akwai talauci na fi sabilillahi wanda Allah ya jarabci mutane da shi. Su mutanen Najeriya ana haihuwa su ne a masu arziki. An gane karatu? 'Yan Najeriya ana haihuwa su ne a masu arziki, amma wasu ne suka makura arzikin. Ai an gane karatu? Arzikin da ke ƙasar nan ba matalauta ba ne. Da Allah ya sa an tafiyar da arzikinmu da kyau, da bature yana zuwa nan yawon buɗe ido. Wallahi jama'a, ba abin da ba mu da shi. Amma Allah ya jarabce mu da mugaye, wai sai ya ɗauke kuɗin ya kai wata ƙasa, su su ji daɗi, mu mu zauna cikin me? Cikin wahala. Allah ka gyara zuciyarmu. A kada takunu zawjatu aqima. Jama'a, wani ya auri matar da ba ta haihuwa. Mata ba ta haihuwa, sai ka zauna haka? A sai ka ƙaro mai haihuwa. Wannan a ci gaba da ba ta haƙuri, ta ci gaba da addu'a da azumi da tawassuli. Ita kuma mai haihuwa ta zo ta kama aiki. Lokaci na wucewa. An lura? Kaga an shekara ɗaya ba ta haihu ba, an je ta biyu, malam in za ka ƙara aure ka ƙara. Yawwa, wannan shine gaskiyar magana. Ka auro wadda ba ta haihuwa, eh to kaka sake ta. A ci gaba da zama da ita, tana addu'a, tana salatin annabi, tana roƙon Allah ya ba ta haihuwa. Kai kuma ka nemo wadda za ta yi ne, za ta haihu. Daga ƙarshe, mata tana iya kasancewa ‘yar uwarka ce, mijinta ya rasu, tana buƙatar taimako. Maimakon ka ta ɗirka mata abinci, ka aure ta sai ka rufa mata asiri. Jama'a, na ga an tashi, ni ma na tashi. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.